Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. A yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ne farkon dawon mu karatu bayan aiki na farilla na aikin haji. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya ansa mana gabaki da. Yau muna 29 ga watan Muharram, shekara ta 1445 hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Wannan ya daidai da na abokan zaman mu yau 16 ga watan 8 miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. A wannan masallaci na Juma'a na Wuse a birnin tarayya Abuja da muke gabatar da darasi tsakanin magariba da isha. Ana ba da haƙurin tsawon lokaci da wannan majalisi ya ɗauka da bai zanto an samu yin karatun ba. Muna fata Allah ta'ala ya gafarta mana. Sai kuma wani uzuri da za a bayar da kuma sabon salo da za a ɗauka. Kusan tafsirinmu na mako-mako da kuma na Ramadan kusan yana shiga juna. To yan wasu yi koken cewa abin da suke ganin yafi shine zamanto na mako-mako ya ɗauki salonsa daban, sa'annan kuma na Ramadan shi ma ya ɗauki salo na musamman, yadda idan an kwana a Ramadan Allah ta'ala ya sa muna raye mu ɗora ko kuma waɗansu su ɗora. Na mako-mako kuma ya ɗauki shi ma salonsa wanda yake ba zai dinga zanto ana samun wato ainihin an kwana a nan an tashi a nan. Wa'ida suke sauraron shi na Ramadan yakan bambanta da mu na gida 'yan masallaci. Allah ta'ala ya sa wannan ra'ayin yana da karbuwa wajen ku gaba ɗaya. Da wannan shi yasa za mu fara daga suratul Fatiha a wannan zama namu mai albarka, wadda shi ne za mu dinga tafiya a kai in Allah ta'ala ya sa mun yi tsawon rai ko kuma ɗan su ɗora insha Allah bayan mun koma. Sa'an nan za mu ɗauki uslubin fassara mai sauƙi na kawai sanin ma'anonin ayoyin Alƙur'ani mai girma, ba tare da shiga cikin wato ainihin zurfi na bayanai na manya-manyan malamai ba, wanda alhamdulillah muna da masu yin irin wannan ɗin da yawa a ƙasar nan. Muna godiya ma Allah, Allah ta'ala ya wada musu da su, kuma su ma ana ganin su a wannan kafafai na wato ainihin isar da saƙonni ga jama'a. Zai zamanto wato ma'ana na wayannan ayoyi, kuma da ƙoƙarin Allah ta'ala ya ba mu dama mu ɗabbaka wayannan ma'anonin da muke ji. Allah ta'ala ya sa mu dace. Alaran maladan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Wannan ita ce suratul Fatiha, wadda ita ce farkon sura a tartibin Alƙur'ani mai girma, wadda ke da surori 114. Fatiha tana da matsayi babba, kuma sura ce mai girma wacce malamai suka ce ita kadai, wato kamar ka ce ne ga baki ɗaya ma'anonin Alƙur'ani Allah ya dunkule ya sanya a cikin suratul Fatiha. Kinan da za ka fahimci wannan sura da kyau kuma ka aiki da wannan sura da kyau, to kamar ka ce ne ka aiki da Alƙur'ani ga baki.
Saboda girmanta ba a yin sallah sai da ita. Duk wani sallah da ka sani da za a ambata maka, ko nafila ko farilla ko wani irin sallah, sai ka kawo Fatiha. La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Babu sallah ga wanda duk bai karanta wato ainihin mabudin littafi ba. Tana da girma ba kankani ba, kuma sura ce makkiya, bi ma'ana a Makka aka saukar da ita. Sa'annan sura ce wadda ke da ayoyi guda 7 a cikinta. Akwai jidali tsakanin malamai wadda muka ce mu nan a wannan zaman ba za mu dinga shiga cikinsa ba. Shin ita basmala tana cikin ayoyinta ko ba ta cikin ayoyinta? To babu shakka an amince cewa tana ɗaya daga cikin wato ainihin ayoyinta, illa kuma ita mabuɗi ne ga dukkan sauran surori da suka biyo bayanta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama wannan sura, ya yi mata matsayi mai girma. Ita ce Ummul kitab, uwar littafin gabaki ɗaya na Alƙur'ani mai girma. Insha Allah, kamar yadda na ambata a gabatarwa cewa za mu dinga ɗaukan ma'anoni ne ba tare da an zurfafa ba, saboda kowa ya ga ma'anonin kawai a fili, sai kuma ya zamanto aiki da waɗannan ma'anoni. Wannan baya nuna wato rashin girman malaman wanda suke ɗaukan lokaci mai yawa na bayani cikakke na Alƙur'ani, kowace kalma, kowace harafi. Ilimi ne mai zurfi wanda mun gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya mana yalwan manya-manyan malamai a ƙasar nan wanda Allah ta'ala masu wato ainihin fatahi akan wannan wato ɓangare na Alƙur'ani, wanda muna gani a cikin kafafai daban-daban, wanda ya kamata a ce lallai an kula, ilimi ne mai yawan gaske. Illa dai mun ɗauki mu usulubi mafi ƙaranci na almajirai, wanda shine ɗaukan ma'anar kuma da ƙoƙarin aiki da wannan ma'anar. Kuma ina ba mu shawaran mu samu lokuta na musamman na zama tare da waɗannan manya-manyan malaman da ko kuma wato ainihin sauraron su saboda faɗaɗa ilimi na Alƙur'ani mai girma. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. A wannan aya tana da girma, dan ana so musulmi duk abin da zai fara a rayuwarsa ya fara da sunan Allah. Za ga addu'o'i da dama da ake rashin kula da su duk suna farawa ne da bismillah. Ko alwala za ka yi, ko masallaci za ka shiga, ko duk abin da za ka yi, za ka sa kaya, ko za ka fita gida, za ka duk akwai basmala a ciki. Duk inda aka takaita aka ce bismillah, to nan mutum zai tsaya. Kamar za ka fito da gidanka, bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah, nan za ka tsaya. Duk inda annabi sun yi addu'a ya ce a tsaya, a nan za ka tsaya, kar ka ƙara, kar ka ce za ka burge. Domin dukkan burgewa ya ƙare akan harshen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da dukkan abin da zai baka cikakken lada ya ƙare akan harshen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko abinci za ka ci sai ka ce bismillah, yayi ka tsaya a nan. Haka yi karantar sallallahu alaihi wasallam. Wato shi ibada da yake kullun kyawunsa shine abin da ya fito daga harshen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine yafi kwalliya, shine yafi ado, shine yafi kyau, shine yafi samun mutum ya samu lada wajen Allah ta'ala. Kar ya nemi cewa a ko yana tunanin a kar tunanin ka ya kare, mai abin ga yadda ya ce ayi. Lallai babu shakka wannan Allah Tabaraka wa ta'ala shine mahalicci, ubangijin talakai gabaki ɗaya. Kuma musulmi ya gode ma Allah da ya san Allah, domin duk wanda bai san Allah ba ya hasara rayuwa na duniya, ya yi hasara duk abin da ya tara, kuma ya hasarar lahira. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma ne. Idan ka dubi ƙasarmu Najeriya ce da girma, ka dubi Afirka ta girma, ka dubi duniya, ka dubi ruwa, ka dubi ƙasa, ka dubi sama, ka san wanda ya halicci wannan yana da girma. Rashin sanin sa hasara ne na rayuwa gaba ɗaya. To kuma shine Ar-Rahman, mai rahama, wadda rahamarsa wato ainihin ta shiga ko'ina cikin halittunsa.
Da wanda ya da Allah da wanda bai da Allah ba, duk yana cikin Rahman Allah tabaraka. Da ba don Rahman Allah ba da yanzu sai dukkan mu ba mu. Allah yana tausaya mu bayansa. Wata baiwa Allah cikin wanda muke aiki da ita Almanar Life Camp, yau Allah ya mata rasuwa. Amma me yasa na kawo wannan shaidan? Jiya mijinta ya zo yana cikin yanayi mawuyaci, ya ce an sa mata oxygen, an sa mata iska na bature ƙari. To kaga rahama Allah, iskan nan idan Allah ya riƙe shi duk mutuwa za mu. Duk abin da Allah ta'ala yake so ya ba ma ɗan adam ya rayu, ɗan adam bai sai hana ka ba, sai ya sa shi kyauta. Sai aka sa iska kyauta. Ka taɓa jin iska ya ƙara kuɗi? Duk yadda aka yi iska kyauta ne. Da zaran an ce bature zai ƙara maka iska, ladan akwai matsala, an shiga matsala. Saboda asalin mai abun ya bayar ne ya yi tasha, ko kana gida ko kana hanya, ko an yi subsidy ko ba subsidy, shi an riga an yi subsidize insha Allah da kansa, ya ce kowa ya sha. To duk lokacin da aka ce dan adam ya kai ga sai an nemo na'uran bature za a makala ma iska, akwai bukatun addu'a. Wasu da su ganta suka ce sai dai kawai a jira lokaci. Haka ɗin kuwa ƙarfe 4 Allah ya ɗauki abu, Allah ya ji kante mata rahama. To shahid a nan shine Allah rahamarsa ta yalwaci ko ya ba wa kowa. Daga ciki ka ɗauki iskan nan da muke bayani, rahama ce kowa Allah ta'ala ya bashi. Duk inda kake, duk tsadan kaya shi bai tsada, kuma ko ina kake Allah ta'ala ya baka kasha. Duk mai rayuwa yana shan. Allah ya ƙara rahamarsa akan mu. Shi kuma Ar-Rahim, wato kusan ma'anarsu guda, illa malamai suna bambanta tsakaninsu. Ita ma ɗin rahama ce. Mafi yawancin malamai suka ce wannan rahim ɗin, Ar-Rahim, wato an keɓantar da rahama ga muminai, ba kowa da kowa. Ala'ayi halin Ar-Rahmanur Rahim duk rahama ce ta Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma Allah ta'ala ya sanya mu cikin masu wannan keɓantaccen rahama. Suka ce gobe kiyama to za a keɓance waɗansu da aljanna, yana cikin keɓantaccen rahama da Allah ta'ala. Allah ya lulluɓe mu da wannan rahamar tasa. Allah ta'ala duk ya sa mu cikin aljanna. Bismillah. A ɗai kawai aya.
الحمد لله رب العالمين.
Yayi. Alhamdulillahi rabbil alamin ita ce aya ta biyu a wannan sura. Allah ta'ala yake ce mana dukkan godiya da yabo duk ya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Godiya mai yawa, godiyar da baka iya wa wani, duk na Allah. Domin da ba dan ya so ba da ba mana. Nimomin da ya mana ya cancanci kullum mu zanto cikin masu gode mashi. Shi yasa wannan sura sura ce wacce take kunshe da wato ibada duka wadda ka sani. In kana ce ma Allah lallai kana godiya, dukkan godiya daman nashi ne, gashi kana ambata lillahi na Allah ne, rabbil alamin ubangijin talikai, shine duk abin da Allah ta'ala ya halitta to shine ubangijin su, shi ne kuma ya cancanci su godewa, kamar yadda za mu zo mu ji nan ƙasa kan. Duk godiya an kai wani godiya ba nashi ba, wannan baya nufin idan ɗan adam ya ma alheri ka gode, a baya hana ka gode, a amma kai a matsayinka na musulmi ka san dukkan wannan nemomin daga Allah ne. Allah ne ya kaddari ka samu wannan da sababi. Shi sa kuma idan ɗan adam ya hana ka, kar ka ja haushinsa. Allah ne bai kaddara zai baka ba. Wallahi idan Allah ya kaddara dare ɗayan kai addu'a, neman ka zai ta yi sai ya baka, saboda daman shi sababi zai zama. Shi sa wa'anda suke fahimtar suratul Fatiha ba za ka same su da hasada ba. Daman godiyan nashi gaba ɗaya nashi lillahi ne rabbil alamina, ubangijin talikai. Bi ma'ana kai da kake godiyan nan kana cikin abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya halice su. Shi yasa malamai suka ce komai da ka sani yana cikin alamin banda Allah Tabaraka wa ta'ala.
Da sama da ƙasa da ruwa da iska da kowa da mala'iku da jinnu, duk Allah Tabaraka wa ta'ala shine Ubangiji. Al'alamin ɗin nan kowa ya shiga banda shi kadai mahalicci tabaraka wa ta'ala. To kana mai godiya. Allah ta'ala yana son godiya, yana son masu gode mashi. Shi yasa dan adam idan ba alheri kama ka gode mashi, yana cikin godiya ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Ar-Rahmanir Rahim.
الرحمن الرحيم.
Shine mai rahama mai jin kai, kamar yadda muka yi bayani can baya, rahamarsa ta yalwaci komai, jin kansa keɓantacce ne akan bayansa da ya zaɓa. Allah ya sa muna cikin su. Maliki.
مالك يوم الدين.
To wannan aya maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako, ranar sakamako ta Allah ne tabaraka wa ta'ala. Ranar da za a yi wato ainihin hukunci. Wannan rana Allah ya rufa mana asiri a ciki. Wannan rana tana da wato ainihin girma. Ranar tonon asiri. Ranar da za mu tsaya gaban Allah tsirara domin a yi hukunci. Da mu shekara 50,000 muna tsaye. Shekara 50,000. Ai ɗan adam abin tausayi ne. Mutumin da yake jiran wannan tsayuwan, amma ya sa duniya a gaba ba ji ba gani. Ba ganin jarabawan duniya fa na boko ɗin nan wanda ake yi don a ci abinci. Idan mutum yana jarabawa sai ga yaro ya shiga damuwa, har babba ma in aka ce zai jarabawa daga level 12 zuwa level 13 ko level abin nan 15 zuwa 16, ga mutum da farin gemu amma yana ta ɗiban jarida ya shiga nan ya shiga can, za a bai jarabawa. Gashi da office, gashi da messenger, gashi da motoci, gashi da gida, gashi da mata, gashi da yara. Alhaji ya lafiya? Ya ce akwai jarabawa gobe, a shiga addu'a. Kuma ɗan adam ne zai mai jarabawa, kuma dan bai ce ba matsala ba ce, don komai ya riga ya tara, amma sunanta da jaraba. Ko bare jarabawan Allah Tabaraka wa ta'ala da za a tsaya gabansa, ɗan adam baya tunanin wannan shekarun da zai yi yana tsaye. Wanda in ka ji a duniya to da wannan daɗin ba za ka manta da shi ba a wannan tsayuwar na shekara 50,000. Ai ɗan adam abin tausayi ne. Ko wannan tsayuwan kawai aka ce za a yi, ai ya isa mutum ya shiga taitayinsa. Amma ya ga mutum shekaransa 50, 40, 60 ma, 70 ma, yana ta fafutukan sai ya tara ta. Ina zai kai? Wa zai bawa? Baka sani ba. To wannan ranar Allah ta'ala ce maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako. Malamai suka ce Allah ya faɗa haka ne domin shi ke mallakan ai yau da gobe da jiya da duk abin da za a duniya, shi ke mulkin ta. Akwai wani mai mulkin ba shi ba ne? Amma na wannan ranar kowa sai ya yadda. Dan yanzu mutum yana ce ai shi bai yadda ba, ka rasa inda zaka yi da shi. To amma a wannan ranar ana tsayawa kowa ya san wannan ranar Allah ta'ala ke mulki. Dan Allah zai tambaya, ya ce limanil mulkul yau, yana tambayar mu gaba ɗaya bayan an tsaya an galabaita, ba mai iya ansawa. Shi Allah ta'ala da kansa zai ansa. Lillahi alwahid alqahhar. Wannan ranan shi zai iya ansa ba abinsa, ba mai iya ansa, kowa ma ya yarda. Shi yasa malamai suka ce shi ke mulkin yau da jiya da gobe da kowane lokaci, amma ya ce maliki yawmiddin ne saboda a ranan ko a ranan sai ba wani wanda zai ce yana da wani abu a ranan ba Allah. Sarauta ta ƙare, duk wani teno, duk wani karɓa-karɓa, duk wani sarauta, duk wani rawani ko na limanci ko na waye, duk ya ƙare. Ana jiran yaya za a yi da mutane. Wanda Allah ya fitar a ranar ya fita. Allah ya sa muna cikin wanda za fita. Wanda bai fita ba a wannan ranar, wannan azaban da aka sha na shekara 50,000 ɗin nan, to kaɗan ne akan abin da zai biyo baya. Don wani idan aka lula shi a gidansa a jahannama, sai ya yi shekaru yana murgina bai kai ƙasan gidan ba. Shekaru ba shekara ba. Allah mana da sauƙi.
Iyyaka na'budu.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Iyyaka na'budu. Wato larabci yana da tsari fiye da kowane irin harshe. Da kace iyyaka ɗin nan, kana magana ne akan Allah tabaraka wa ta'ala, kace kai kadai, kai kadai, sai kace na abudu, zan bautawa. Akwai bambanci tsakanin ka ce na abudu iyaka. In ka ce na abudu iyaka, zan bauta maka, ta yiwu nan gaba ka ƙara wannan a gaba. Na fata an gane. Zan bauta maka, ta yiwu ka ƙara wani abu a gaba. Amma da ka ce iyaka, kaga Allah kace, sai ka ce na ai ka rufe cewa kawo wani kuma an gama ai. Ina fata an fahimci wannan da kyau. Shi sa shi musulmi bai kamata a same shi bayan ya karanta wannan ayar kusan sau 17 a rana, dolansa ba na nafila ba. To bai kamata a same shi kuma yana bautan wani ba Allah ba. Domin bayanin wannan wajen, wato ƙarfin larabcin ya kai ga duk wanda ya san abin da yake faɗi to ba zai taɓa yadda ba, ko a mafarki ba za ka yi mafarkin ba na cewa za ka bauta wani, domin ka riga ka ce Allah to kai kaɗai zan bauta. Ba wai ka ce zan bauta Allah, domin ka ce zan bauta Allah sai ka ce kuma kaza kaza kaza. A karatun ta ya ƙare gaba da iyaka kai kaɗai zan bauta. Shi sa wannan surar sura ce mai girma. Wa iyaka nasta'in, kaga shi ma wannan ya sake zuwa da sigan iyaka din, kuma kai kadai nake neman taimakonka. Yasa malamai suka ce wannan taimakon ya hada da taimakon Allah, ka taimake ni abin da na faɗa da farko na cewa iyaka na abudu, ka taimake ni in aiwatar da shi. Kuma shi Allah kaɗai ake wannan, babu wani ko mala'iki ko wani annabi ko a taimako na wannan, to Allah kaɗai zaka nema. Wannan ko baya kaskantar da masu matsayi a cikin mutane, a cikin mala'iku, a cikin annabawa ko ɗaya ba cin karo. Suna da girman su wanda Allah ya ba su, kai baka saka rage shi ba. Musamman idan ka ɗauko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda idan kai mai salati a Najeriya za a jiyar da shi yana kabarinsa. Balle uwa uba idan ka je kabarinsa kai mai sallah, kai mai sallama zai ansa maka. Matsayi ne babba. To idan ka kawo haƙoƙin Allah kana ambata mutane, ba ka rage darajojinsu, domin Allah ne ba su wannan darajar, ba cin karo. A ko a cikin gari yanzu in ka zo gari akwai sarakuna, sai ka ce da sarakuna da talaka daidai suke. A ko a masallaci idan ka zo ladan ai da mai kai ba kai ka kira sallah ba, kai za ka yi kama ne? Ba za ka yi kama ba. Kaga matsayi ne. Yanzu ba gashi akwai 'yan majalisa ba, akwai president na senate, a kaga duk 'yan senate ne ko? Amma wa yake daga sanda ya buga? Kai yanzu ka ce kawai dan an zaɓe ka a garin ku sai ka zo ka ɗauki sanda ka za ka buga, ai sai a buga ka. Saboda shi buga wannan sandan mutum ɗaya aka ba wa dama ya buga ta, matsayi ne. Saka in ka ce Allah ta'ala yana da wani matsayi, ba wai kana nuna wasu duk an riga an zuba da nasu, Allah shi ya ba su wannan matsayin, ba za ka iya hana ba. Akwai annabawa, akwai siddiƙai, akwai salihai, akwai waliyai, duka Allah ta'ala ya ba su. Waɗansu ka san su, waɗansu ma ba za ka taɓa sanin su ba. Saboda haka Allah ta'ala kaɗai muke bautawa, sa'annan shi kaɗai muke neman taimakon sa. Ihdinas siratal mustaqim.
اهدنا الصراط المستقيم.
To wannan babbar addu'a ce wadda kowane mumini yana yi, kowane musulmi yana yi. Ihdina, ka shiryar da mu, siratal mustaqim, hanya madaidaici. Za ga duk musulmi ya san waɗannan ma'anonin, domin kullum yana jin su har ya haddace su. Abin da ake buƙata a aikace ya zanto yadda kake faɗin nan kana kawo hararo ma'anan kuma kana ɗabbakawa. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka shirar da mu hanya madaidaiciya, domin duk wanda Allah ta'ala ya shirar shi ne shiyayye, duk wanda Allah ta'ala ya batar ba mai shirar da shi. Wannan ko baya nufin cewa wa musulmai ko suna zato ne wai ko suna kan bata, a'a, suna kan shirya, suna neman sabati da tabbata a kai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi yana yawan addu'a, ya muqallibul qulub thabbit qalbi ala dini.
Ya mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciya na akan addininka. Addu'a ce. Daɗa samun wannan shiryar da wannan wato ainihin hidaya na Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma siratal mustaqim shine wannan tafarkin da wato ainihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kawo duniya. Shine hanya madaidaici. Shi sai ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fa yatafarraqa bikum an sabili zalikum wasakum. Wannan tafarkin nawa mai keke ku bi shi, kar ku bi hanyoyi ƙanana sai ku rarraba. Kuma shine bin Alqur'ani da sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bisa fahimtan magabata. Kar ka zo kawai ka kawo naka sabon fahimta yanzu. Magabata su da suka zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fi kowa sanin abin da ya fassara a aikace da bayanai. Kai ka zo ka ce kai yanzu kai ga yanda magabata sun fika, sun fika imani, sun fika fahimta, sun fika zama da mai abun shine Annabi Muhammad. Da an yi saɓani sai a ɗauko fahimtansu. Yanzu ladan wayanda suka zauna tare da shi ai sun fika sanin halinsa. Wayanda suke yawan zuwa masallacin nan kullum suna tare da masallaci za su fi sanin halin ladan akan wanda yake zuwa ran juma'a juma'a, ko ba haka ba? Shi ne sai dai ji sauti kawai, amma wanda ke tare da shi haka sahabbai suka fi mu sanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba wani magana ce ta wani dogon karatu ba, idan mutum ya son zuciya kawai ta hayaniya a ƙauyensu saboda shaidan ya ruɗa shi, shi bai yadda ba. To yawa aka yadda abu na gidanku ne, abu dai wanda yana nan mutane sun zauna da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun fahimce shi, sun aikata. In aka yi saɓani sai a tambaye su. In aka yi saɓani yanzu akan ladan sai a tambayi mu da muke kusa da shi. Ko kana zuwa juma'a kullum kawai kana jin sauti baka taɓa maganin shi ba. Kaga mu Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda suka gan shi suka yi hannu, suka ci abinci da shi, suka yi yaƙi da shi, suka yi zama da shi, to su ne wato gaskiyar magana su suka san ma'anoni na haƙiƙa ba na hayaniya ba. Idan Allah ya taimaki mutum za ka samu baya da matsala. Me ya sahabbai suka ce, me ya tabi'in suka ce, me ya magabata suka, sai ka samu sauƙi. To wayannan suna kan siratal mustaqim, Allah ta'ala ya dora mu ba akan wannan hanya. Siratal ladina an'amta alaihim.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
To idan ka dubi larabcin ihdinas siratal mustaqim, in ka dubi larabcin Allah ka shidda mu wato ainihin bisa tafarki madaidaici. Wannan sirat ɗin shi aka sake dawowa da shi ƙasa. In ka dubi wato ainihin harufan su ɗin ne, amma a nan sai aka ce siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai ni'imarka akan su. An'amta shine ni'ima. Allah ya yi ni'ima akan wasu bayi. Mafi girman ni'iman da Allah zai maka yi min shine musulunci. Yanzu ga ana ta rigima akan naira, rigima akan mai, rigima akan gidaje, rigima. To ba shi ba ne ni'ima. Hakikanin ni'ima Allah ya dora ka akan musulunci shine ni'ima mafi girma. Duk sauran kame kame ba wai ba a san su ba ne, amma wannan shine number one babu kamar. Siratal ladzi an'amta alaihim, wannan tafarkin allazina an'amta alaihim, wa'anda kai ni'ima akan su. Shi yasa zaka samu wani annabi ya rayu bai da komai a rayuwarsa, bai mallaki komai ba, amma Allah ya mishi ni'ima. Wani ko aure bai ba, Allah ya mishi ni'ima. To wannan ni'iman kake roƙon Allah ta'ala ya yi maka, sai kuma ka haɗa da waɗanda Allah ya yi fushi da su, kace ghairil maghdubi, ba wa'annan waɗanda Allah ya fushi da su ba, su ne al-maghdub, al-ghadab fushi ne, ghairil maghdubi alaihim wala ad-dallin, ba kuma waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɓadda su ba, batattu. Akwai wanda daman sun ɓace, akwai wanda kuma Allah ya fushi da su. Su Yahudawa suna da ilimi, suna da karatu, amma Allah ya fushi da su saboda sun ƙi amfani da karatu. Su kuma Nasara ba karatun, babu karatun ne, babu, ba a karatun. Sai ka ji mutum an bugo mashi abin da yake littafin sa bai taɓa ji ba.
Mu musulmi Qur'ani yana kan waɗansu ma ɗan shekara 10 sun haddace Qur'ani. Saboda karatun ba zai ɓata ba, sai dai a ƙi aiki. Karatun yana nan yanzu ma wannan zamanin da Allah ta'ala ya karatu cikin sauƙi. To saboda haka wayannan guda biyu su ne wa'anda aka yi fushi da su, su ne kuma ɓatattu. To sai ka ce a ɗora ka akan tafarki daidai, ba wayannan ba, ba wayannan ba. Shi sa Fatiha take da daɗi, ga ta da sauƙi, ga ta baka gajiya da karanta ta. Yanzu ku ji lokacin da ladan ya zubo ta nan, kai ka ce kai ai tafsirin yau kawai ai ta karatu, saboda yadda tsarin yake babu abin da ya kai shi daɗi. Ko ka fushi da matarka, idan ka ji wannan karatun za ka saki. Ko ita aka tura ma wannan ayan ta karanta ta ji su, za ta saki. Shi sa Qur'ani yake da daɗi a koda yaushe, musamman Fatiha, sai Allah ya shi da sauƙi, kowa yana iya karanta shi. Yana da wuya kaga musulmi bai iya Fatiha ba, ko mashayin giya zai karanto maka ita. To amma da an san ma'anar ciki sai kaga cewa abu ne mai yawa. Yanzu wannan ko fassara shi kai wanda ba musulmi ba ya san akwai magana ba nan wajen, maganganu ne manya manya. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.